Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Mama tsaye take akan Salima da shigowar ta gidan kenan. Ta shigo tana tangaɗi, da alama a bige take. Mama ta share hawaye tana bin Marwa da kallo, wacce ke can ƙarshen ɗaki tana kukan ganin halin da 'yar uwarta take ciki. Yanzu Salima, da abin da zaki saka min kenan? Na saka rayuwata a haɗari don ganin kawai taku rayuwar ta inganta. Tun kuna 'yan ƙananu nake nuna muku illar bin maza da guje musu, amma yanzu rana tsaka ki ɓullo min da wannan sabon halin, ki daina kwana a gida, kuma duk sanda kika tashi dawowa sai ki dawo min gida a bige. Salima, kin min adalci kenan, kin kyautata wa rayuwata? Mama, kawai ki yi shiru ki min addu'a, amma ni bana shan komai. Kawai faruwar lemo ne Munir ya bani na sha. Sai na ji kaina yana hayaki, ina ganin hazo-hazo. Barci ma zan je in kwanta. Yau a gida zan kwana, ke ma ba za ki fita ba ko? Salima ta faɗa da muryar bugaggu kafin ta bingire a kan siminti, ko takalmin ƙafar ta ma bata cire ba. Mama ta fashe da kuka ta durƙushe a wajen tana share hawaye. Marwa ta ƙaraso wajen da yarta ta take kwance, ta zare mata mayafinta da jakarta, ta cire mata takalmi, ta gyara mata kwanciya, har sannan tana shashshekar kuka. Kin ga mama, wannan aikin girkin naki abin da ya ja mana ko? Kin ga illar tafiya ki yi kwanaki ba kya gidan nan ko? Tun sanda Salima ta fara yawon dare, da kina zama a gida, kina zuba idanu akan tarbiyyar mu, da bata zama haka ba. Sanda na fara awarar nan ina samun kuɗi sosai, sai da na faɗa miki ki daina fitar nan, ki dinga zama kina dafa min awara, ni kuma ina fita da wuri wajen suya, amma kika nuna ke ribar awara ba za ta iya riƙe mu ba. Duka duka nawa muke mama? Ya isa haka Marwa, don Allah ki shiru ki daina fama min abin da ya wuce a wajena. Ƙarar da wayar ta yi ya sa ta katse maganar, ganin mai kiran ya sa ta ja tsaki ta katse kiran. ‘Yan mintuna baya saƙo ya shigo wayar tata. Ki buɗe data, na ajiye miki saƙo a WhatsApp. Ta yi kamar ta basar. Ganin Alhaji Sammani ne, amma sai ta kunna datar ta lalubo lambarsa ta shiga. Suman zaune ta yi sanda ta ga bidiyo ɗinta tsirara ita da Alhaji Sammani suna aikata masha'ar su. Ta share hawaye tana bin rubutun ƙasan da ya rubuto. Kin ga wannan, ina da su da yawa a wayata. Na yi ne dama don jiran zuwan irin wannan ranar, ko ki zo yau mu kwana tare, ko kuma a daren nan na saki wannan bidiyon naki a kafar sada zumunta. Kin riga da kin sani na saba da ke a rayuwata, ba na son kasancewa da kowace mace in ba ke ba. Don haka ki yi sauri ki zo kafin na jiƙa miki aiki. Kar ki damu da wai da ni a cikin bidiyo ɗin, yanzu yanzun nan zan iya cire kaina na kawo wani na ɗora. Kuka sosai ta fashe da shi tana nadamar biye wa son zuciya da ta yi. Tare da biye wa ruɗin shaiɗani da aurenta ta fara bin maza, yanzu gashi nan tana ji tana gani ɗiyarta ta biyo bayanta, gashi yanzu tana so ta daina amma abin ya faskara. Ga ta inda Alhaji Sammani ya biyo mata. Na ji zan zo da daddare, amma ka yi min alƙawarin a gabana za ka goge bidiyon. Ta rubuta ta tura masa sannan ta kashe datar tana cike da damuwa. Amir akan idanunsa Munir abokinsa ya kawo Salima ƙofar gida, ransa a ɓace ya shiga gida yana cin alwashin yau ko shi ko Munir, wato tsaurin idanun Munir har ya kai ya bi yarinyar da yake so. A fusace ya ɗauko mukullin motar Hajiya ya fice daga gidan, kai tsaye ya wuce gidan da ya zamar musu matattararsu ta 'ya'yan manya da suka keɓe shi suna aikata abin da ransu yake so. Ko gama sai ta motar bai yi ba ya shigo gidan a fusace, ya yi sa'ar samun Munir da Saddam su su kaɗai ne a gidan. Ya shaƙi wuyan Munir tare da zaro wuƙa ya yanke hannun Munir ɗin. Nan da nan jini ya yi tsartuwa ya fara zuba yayin da Munir ya fara ihu, gashi Amir ya shaƙe shi. Saddam ya taso yana ƙoƙarin shiga tsakani, Amir ya nuna shi da wuƙa ya ce, "Kar ka yi kuskuren zuwa inda nake, kai ciki zan farke maka wallahi." Shi ma ya yi sa'a don shi ne ya sa na yanke shi inda zai yi jinya ya warke, banda cin amana, ina kai ina budurwata, menene haɗinka da Salima? Munir da zafin da hannunsa yake yi ya sa ya fara zubar da hawaye ya ce, "Kai ma ka sani ai ban da haɗi da ita, kawai ta zo nan gidan ne neman ka na ganta a bige, shi ne na kai ta gidansu fa. Kai ai ka san ba ma 'yar haka da kai, abinka abinka ne, babu wanda ya isa ya taɓa maka." Amir ya saki wuƙar, Munir ya nemo ɗan ƙyalle ya ƙulle hannunsa, suka fita tare ya kai shi asibiti. Ni kuwa na yi tsalle tare da shagwaɓe murya na ce, "Allah my soulmate, ka bani mukullin motar, ni ce zan tuƙa. Ai ba inda ban sani ba a nan Abuja." Gwalo ya yi min tare da ɗan gudu yana waiwayowa yana sake yi min gwalo da harshensa. Na biyo shi da gudu ina ɗan shashshekar kukan shagwaɓa. Ya tsaya cak yana zara idanu ya ce, "Haba my world, ki daina gudun nan, kar fa ki sa wani abu ya samu cikin nan nawa." Na kai masa duka a kafaɗa. Ina aika masa da harara na ce, "Ni dai ka bani key ɗina." Ya matso kusa da ni tare da rungume ni a jikinsa ya ce, "Kike da mota a ina?"
Ni dai sanin da na yi motar ki ɗaya ce kuma tana Kano. Na zumburo baki tare da komawa kan kujera na zauna ina aika masa da harara irin ta masoya na ce, shikenan, nuna wa duniya abinka ba nawa ba ne. Na haɗe rai tare da cire mayafin jikina, na je shi a nan saman center carpet. Na kwanta akan kujera na juya masa baya ina mita. Shikenan, na fasa fitar ma, kuma ice cream ɗin ma na fasa sha. Dama ai kawai ji na ina sha'awar sha kuma na fasa. Ayya, sorry gimbiyata. Ni fa daɗi na da ke wani bin wannan fushin. Ni fa wasa nake miki. Ai kowa ya sani uwar da komai nasa mallakin Rubina ne. Na yi murmushi na juyo ina kallon sa kafin na tashi na zauna na ce, to ka goya ni ka haura da ni sama ka dawo da ni ƙasa. Sai ka yi haka sau bakwai sannan zan yarda na je na sha ice cream ɗin. Zaro idanuwa ya yi yana naɗe hannun riga kamar mai shirin yin dambe ya ce, shikenan uwar ka bano. Yau sai ka ɗaga buhun shinkafa. Ai fa na taso daga inda nake na zo na fara kai masa duka da hannuna ina dariya. Ni ce buhun shinkafar? To ni zo ka hau na goya ka. Na sunkuya, yayi kamar zai hau bayan, sai kawai na ji hannunsa inda ban zata ba. Na ƙarasa na kwanta akan kafet ina dariya yayin da ya min rumfa shi ma yana dariyar. A wannan yanayi dai muka sha soyayyar mu. Ni har mamakin Raiha ma nake yi da take iya shafe watanni ba tare da uwar ba. Lallai na yaba da wautarta. Ni a yanda nake ji idan ba dole ba, ba zan iya rabuwa da uwar na yini guda ba. Ƙaran wayarsa ya sa ya miƙe zaune. Ya ɗaga wayar yana zaro idanu, ganin hajiyarsa ce da sauri ya yi sama, na bi shi da idanu. Yanayin kawai da ya amsa wayar ya shaida min ko wace ce. Anya uwar za kuwa kai adalci a tsakanin matanka? Yanzu dan Allah satinka nawa rabanka da Kano? Hajiya ki yi haƙuri. Kin dai san yanayin aikin namu ko? Kar ka sake ka yi min ƙarya da aikin ka uwar. Kai dai ka ce min kana maƙale a wajen yarinyar da a haifa ka haife ta, tana baka umarni ko? To idan ka manta in tuna maka, kar ka manta ka bar wata matar a nan. Jiki a sanyaye ya ce zan zo gobe Umma. Katse kiran ta yi bayan ta yi tsaki, ya ajiye wayar nan kusa da shi, ya dafe kansa da hannu bibbiyu, yana tunani kafin ya fara kiran Rubina da ke ƙasa. Amsa masa nai da sautin da na san zai jiyo ni. Na miƙe da ƙyar na hau sama. Na same shi zaune yanayin fuskarsa na nuna damuwa. Ina zuwa ya ƙarasa cire min ƙaramar rigar da ke jikina. Muka shiga ban ɗaki muka yi wanka muka fito muka shirya. Ya ce min na tashi mu fita ya siyo ice cream ɗin. Ban masa musu ba don har sannan ina hango damuwa kwance akan fuskarsa. Muna tafiya mota na kalle shi na ce my soulmate, lafiya kuwa ko baka jin daɗi ne? Na ga yanayin fuskarka ya canja, ko ni ce na yi maka laifi? Ba tare da ya kallo inda nake ba ya ci gaba da tuƙinsa sannan ya ce Hajiya ke son samun damuwa wallahi. Wai dole sai na je Kano, don Allah ana tsaka da aikin nan zan tsallake in tafi? Na kwantar da kai a jikin kujera, damuwar ne ma ta lulluɓe ni na ce, to ka tafi gobe Friday mana sai ka dawo Sunday. Haka ni ma na tsara gobe zan tafi, za ki iya zama keke kaɗai? Kaina na gyaɗa masa alamar e, kafin muka ƙarasa wajen siyan ice cream ɗin muka siyo muka taho. Ni kam kasa jurewa na yi tun a cikin mota na fara sha, ina kallo yana kallo na jefi-jefi, yana murmushi har muka ƙarasa gida. Washe gari tun da ya fara shirin tafiya Kano bayan an sako daga masallacin Juma'a nake kukan shagwabar zai tafi ya bar ni, gaba ɗaya ya burkice ya shiga damuwa har yana faɗin ya fasa. Ni dai ban daina kukan ba har ya tafi. Yana sauka a Kano ya kira ni ya ji ko na daina kukan. A lokacin tuni na ware. Na ma dafa abinci ina ci, amma ina ganin kiransa na yi raurau da idanuwana ina ɗan shashshekar kuka na ɗaga kiran. My world, kukan dai har yanzu kike yi ko so kike na juyo na dawo? Please ki daina don Allah kin ji baby na? Ai kana zuwa ka haɗu da Raiha shikenan zaka manta da ni. Bayan ni ina nan kewarka kamar za ta kashe ni. Ga kaina na ciwo har ma da zazzaɓi mai zafi yanzu ma ina kwance fa. Wayyo Allah my world, ki tashi ki ci abinci kin ji? Gobe gobe zan taho, ba don Umma ba ma da yau ɗin nan zan juyo. Na ɗan fara kukan shagwaɓa kafin na katse kiran ina murmushi. Ina jin baƙin cikin tafiyarsa Kano da wani kishin Raiha da ke taso min. Wayar kuwa ya shiga gidan da sallama Raiha na zaune ta yi masa wani kallo, ta ja tsaki ta miƙe ta shiga ɗakinta. Murmushi ya yi sannan shi ma ya shiga nasa ɗakin ya ajiye jakarsa. Yana kallon ɗakin da ya yi ƙura kaɗan alamar ba amfani da shi. Ya yi mamaki ba halin Raiha ba ne zama da datti, ya san tana da tsafta matuƙa. Hakan ya sa ya miƙe ya fito daga ɗakin nasa ya shiga na Raiha. Tana zaune a gefen gado tana goge hawayen da ke zuba daga idanuwanta. Ya zauna a gefenta ya kamo hannunta yana kallon fuskarta. Ya ce Raiha, menene ya faru kike kuka? Ya na ga gidan ba a yanda na saba ganin sa ba. Ta ce ta yaya ba za ka gan shi haka ba? Yau kwanan ka nawa da barin garin nan baka waiwaye ni ba sai da Hajiya ta kira ka ko? Wai ni kam ko Hajiya dolen aure na ta yi maka ne? Ni babu wanda ya min dole na aure ki. Na aure ki ne don ina son ki. Ko maganar na barki ban zo ba, ai wannan ba sabon abu ba ne ko? Raiha kin sani Ai ina yin fin wata guda ma ban zo Kano ba. Tun a baya baki yi min ƙorafi ba sai yanzu. Shi yasa fa a baya na ta yi miki nacin mu koma Abuja amma kika ki. To na ji, yanzu zan koma, na amince zan aje aiki na. Yayi guntun murmushi ya ce, bakin alƙalami ya riga da ya bushe Raiha. Ko da a ce ban da wata a can har yanzu ba zan tafi da ke ba, gaskiya ki yi zaman ki a nan. Yanzu dai ina abinci na? Ta turo baki gaba ta ce, ni ban dafa komai ba, na zaci ta gidan Hajiya zaka sauka. Raiha, tunda nake zuwa Kano daga Abuja bayan auren mu, kin taba ganin na zarce gidan Hajiya? Kin sani ai kai tsaye nan nake yowa ko? Raiha, kada kishi ya sa ki canja daga yanda na san ki, dan na auri Husna ba shi ke nuna bana son ki ba, ko kuma na daina son ki ba. Har yanzu Uwar yana son matarsa Raihana. Maza tashi ki gyara gidan nan ya ɗauki ƙamshi irin yadda na saba zuwa in tarar da shi, bar na je gida na dawo. Raihana ta bi shi da kallon mamaki, inda a ce da ne yana dawowar nan kafin ya nemi abinci ita zai soma nema, amma yanzu idan ya nuna mata yana da wata a can shine yake neman abinci. Ko hannunta bai taɓa ba, tana hawaye tana gyara gidan. Bayan ya fita ta sanya turaren wuta a ko'ina, sannan ta yi wanka ta zauna zaman jiran dawowarsa. Hajiya na zaune a ɗan ƙaramin falonta na ƙasa, ta zuba wa ƙofa idanu tana jiran shigowar Uwar. Sallamar ɗanta Yusuf wanda ke aiki a Kaduna ya sa ta yi murmushi tare da gyara zama ta nuna masa kusa da ita ya zauna, zuciyarta ta yi wasai. Ganin Yusuf yau a Kano, ta san yau jikarta za ta cika. A duniya tana matuƙar son Yusuf saboda duk cikin 'ya'yanta ya fi kowa sauƙin hali da biyayya a gare ta. Ko kuɗi zai bata sai ya tambaye ta nawa take so. Haka ba za ta taɓa cewa yi kaza ya ƙi yin abin nan ba. Ta zuba masa idanu ganin ya ɗan faɗa kamar ba yadda ta san shi ba. Ta ce, Yusuf, baka da lafiya ne? Naga ka rame sosai. Hajiya, kwana biyun nan zazzaɓin dare nake yi, duk bana jin daɗi. Gaba ɗaya ma da yara da madam muka taho. Tun safe muka zo muka sauka a gidanmu. Da da yaran zan taho, sai Samiran ta ce na bari gobe sai su zo su gaida ke da yaran gaba ɗaya. Allah sarki Samira ɗiyar albarka, bari na kawo maka abinci. Kafin ta miƙe, wayar ya shigo da sallama. Yusuf na ganin ƙanin nasa mai bin sa yayi dariya yana faɗin, rai kan rai soja mazan fama. Tunda ka ɗauke ‘yar baffa sai kai shiru a Abuja ko ɗuriyar ka ba a ji. Kai ya Yusuf, banda sharrifa. Ni ban kai haka ba, Uwar ya faɗa yana zama kusa da Yusuf ɗin suka yi musabaha. Hajiya ta miƙe daɗi fal a ranta tunda Uwar ya kira ta ya ce yana kan hanya, ta ɗora girki. Ta dafa masa haɗin dafa dukan shinkafar ta ji kayan haɗi. Ta ware ta Uwar ɗin da ta barbaɗe da maganin da Hajiya Laura ta kawo mata. Ta fito daga kicin ɗin hannunta riƙe da plate guda biyu da ta shaƙo su da abinci. Ta ajiye a kan tebul kafin ta jawo tebul ɗin gaban su ta sawa kowa nasa a gabansa. Ta wuce samanta tana murmushi. Yau Allah ya kawo ƙarshen Rubina. A daren yau za ta saka ya mata saki uku. Yusuf ya kalli Uwar yana murmushi ya ce, ji wani abu da Hajiya ta yi, tun muna yara fa ba ta raba mana kwanan abinci, sai yanzu ne kuma za ta kawo mana abinci kowa nasa daban. Kaga matso da naka mu fara ci, na san ka ba wani cin abinci ne da kai ba, dan ma Rubinan ka na kusa, ita daman ke sa ka a gaba tana kukan ka ci abinci. Uwar yayi murmushi tare da dawo da abincin tsakiyar su. Ya ɗauko abincin zai kai bakinsa wayarsa ta yi ƙara. Ganin Rubina ke kiransa ya dafe kai kafin ya juya ya fita daga falon yana wa Yusuf alama da ya ci abincin yana zuwa. Yusuf ya yi murmushi kana ya fara cin abincin da Allah ya mantar da shi ko bismillah bai yi ba. Ya ci abincin sosai kuwa kafin Uwar ya dawo ɗakin. Daidai sanda Yusuf ya dafe kansa da ya ji lokaci ɗaya ya sara masa. Ya ne ya Yusuf, akwai matsala ne? Kaina ne ya sara min sosai. Sai na ji jikina ya yi sanyi ƙalau kamar ba nawa ba. Uwar ya ɗago kai ya kalli Yusuf ɗin da lokaci ɗaya idanunsa suka canja launi suka yi jajar kamar garwashi. Ko mu je na kai ka asibiti ne? Kai Yusuf ya girgiza ya ce, a'a, kai ni gida, ina da magani, bana jin zan iya tuƙi yanzu. Uwar ya kwaɗa wa Hajiyarsu kira wacce ta yi sama tana waya da Hajiya Laura. Cikin farin ciki take sanar mata ga Uwar ya ci abincin da ta zuba masa maganin. Jin kiran da Uwar ke kwaɗa mata ya sa suka yi sallama ta sauko ƙasa. Ganin Yusuf a hannun Uwar ya sa ta ƙaraso da sauri tana tambayar menene ya samu Yusuf ɗin. Ya ce kansa ne ke ciwo sosai, bari na miƙa shi gida. A'a Uwar, tsaya mu kai shi asibiti. A yanayin jikin nan nasa za a mai da shi gida. Yusuf kwana aka yi a kansa yana surutai yayin da likitoci ke ta ɗiban jinin 'yan uwansa ana ƙara masa, amma kamar wanda ake kwashewa daga an saka zai ƙone. Abin da ya bawa likitoci mamaki kenan, Allah sarki. Kafin safiya Allah ya karɓi ran Yusuf, mutuwa da ta girgiza Hajiya Umma. Ya sa ta sambatu ta fita hayyacinta, dole ita ma aka bata gado. Wannan dalilin ne yasa ko gawar Yusuf ma bata gani ba. Tana asibiti aka kai shi makwancinsa na gaskiya da safiyar Asabar. Kuka sosai Hajiya Umma ke yi na rashin Yusuf.
Yusuf ɗin da take so kamar me, duk cikin yaranta ba ta da kamar sa shi da Amir. Hajiya ta yi kuka sosai, musamman idan ta ɗaga idanu ta ga yaran Yusuf maza guda uku. Sai ta kuma rushewa da kuka. Aminanta Hajiya Laura da Mamar Raihana suke tausarta. Haka ma Uwar, shi kan bai yi kukan ba, amma shi kaɗai ya san mai yake ji a cikin zuciyarsa. Kusan kowa na gidan Baffa ya ji mutuwar Yusuf, saboda shi kan mutum ne da bai da hayaniya, ga kirki da son 'yan uwansa. Ina Abuja cike da haushin yini guda Uwar bai neme ni ba, sai na saka a raina saboda kawai ya samu Raihana ne sai ya manta da ni. Hakan ya sa na kashe wayata ma tun ƙarfe 2 rana da na ga har sannan bai kira ni ba. Sai magariba na kunna wayata, bayan na yi sallah na zauna ina kallo. Kiran Ummi ne ya shigo min wayata, na ɗaga da murna. Sai dai yanayin da na ji muryarta ya sanyaya jikina sosai. "Rubina, tuntuni nake saka ran zuwan ki Kano amma na ji ki shiru." "Zuwa Kano Ummi, menene ya faru a gidan? Wane ne ba shi da lafiya? Ba dai Baffa ba?" "Rubina, Yusuf ne fa ya rasu jiya cikin dare." A zaune nake, amma ban san yadda aka yi na ganna a tsaye kan ƙafafuna ba. Na ɗora hannuna a na ce, "Wayyo Allah, mun shiga uku Ummi, Yusuf ɗin ne ya rasu? Ni ban ma ji ba ai. Shine babu wanda ya kira ya faɗa min? Ni na zaci mijinki ya gaya miki ai. Na ta zuba idonki sai da na ga ƙarfe 2 rana ta yi baki zo ba, na ta kiran wayarki a kashe, gashi gari ba kusa ba, balle na taso wani ya zo ya ɗauko." "Ummi, tahowa zan yi yanzu, zan je tasha na taho Kano." "A'a, ki bari a sai miki tiket kawai, gobe sai ki biyo jirgi ki zo. Na san za ki samu jirgin 8 na safe, ki yi haƙuri kin ji? Kira Uwar, na san yana cikin damuwa sosai Rubina, na kula mutuwar nan ta bige shi. Ai dole mutuwar ya Yusuf ta daki kowa Ummi, shi kan mutum ne ba mai son hayaniya ba. Allah ya yi masa rahama." Ummi ta katse kiran, ni kuma na kwaɗa wa Uwairu kira. A da kam na yi fushi amma a yanzu na huce. Sai dai har ta gama ringin bai ɗaga kiran ba. Ina shirin sake kira sai ga kiransa ya shigo. Yanda na ji muryarsa ya kuma sanyaya jikina. Da alama a kwance ma yake. "My world, kina lafiya?" "Ba ƙalau ba yaya Uwar. A yi rasuwan nan ka kasa faɗa min?" "Yi haƙuri Husna, kaina ne ya kulle wallahi. A hannuna fa, akan idanuna na rasa yaya Yusuf. Ina kallo ya tafi ya bar ni. Tafiyar da ba zai kuma dawowa ba. Shikenan Rubina, ba zan kuma ganin sa ba, ba zan kuma jin muryar yaya Yusuf ba. Ba zan ga murmushin nan nasa ba. Cewa fa ka zo mu ci abinci tare Uwar, mun jima ba mu ci abinci tare ba. Kiran da kika yi min yasa na fita waje amsa wayarki, sai dawowa nai na gansa riƙe da kansa. Ashe ashe ba zan kuma cin abinci tare da shi ba. Shikenan." Kuka na fashe da shi sosai yayin da shi ma kukan yake yi. Na ce, "Yaya Uwar, tahowa zan yi, don Allah ka sa a duba min ko akwai jirgin da zai taso daga nan Abuja zuwa Kano, ko na ƙarfe 10 ne zan biyo. Ki yi haƙuri ba sai kin zo ba, jibi ne zai yi kwana 3, jibin ni ma zan taho. Ba zan iya zama ba, ba zan iya ba wallahi. Ni ina nan kowa na gida, ni dai gaskiya sai na zo." Na faɗa ina shashshekar kuka. "To ki bari sai gobe sai ki biyo jirgin safe." Muka yi sallama na katse kiran ina goge hawaye. Daren ranar sai dai barci ɓarawo ne ya sace ni. Kusan kwana muka yi muna kukan rashin yaya Yusuf, ni da Khalifa da ke korafin an hana shi tahowa daga Manchester. Shi duk karatun ma ya fita a kansa, gida kawai yake so, haka ne ta haƙurƙurtar da shi har na samu ya haƙura da tahowar. Washe gari na bi jirgin safe zuwa Kano. Ko ni na tausaya wa Hajiya Umma, ko daga yadda take amsa gaisuwa ka san mutuwar ta da ke ta. Ni har rama ma na ga tayi zuru-zuru. Anti Samira matar yayi Yusuf na gidan ita da 'yan uwanta. Banda kuka babu abin da take yi, kowa ya ganta sai ya koka mata. Tana kwance magashiyan ko abinci ba ta iya ci. Na ce Allah sarki mutuwa mai raba ƙauna. Sanda na dawo wajen Ummi zazzaɓi ne ya rufe ni. Na je na kwanta can kuma sai amai. Na rinka amai. Babu shiri Ummi suka tafi da ni asibiti ita da Anti Warisha. Nan da nan aka sa min drip saboda na wahala sosai. Lokaci ɗaya ina ƙoƙarin fita daga hayyacina. Zaro idanu Anti Warisha ta yi tare da dafe baki. Tana kallon Ummi da ke zaune a kan gadon da nake kwance ina barcin wahala. Ta ce, "Wai menene?" Ummi ta tambaya hankali a tashe ganin yanayin da Warisha ta shiga. Warisha ta miƙa wa Ummi takardar sakamakon gwajin jinin da likita ya kawo. Ummi ta yi murmushi tana kallon Rubina da ke barci. "Warisha, kalli ikon Allah, ni da duka duka sati nawa da bikin nasu ma. Ummi, gobe ne fa sati 5. Allah mai iko, kuma wai cikin sati 3 cap ɗijan. Allah ya inganta, lallai Uwar zai zama baba." Ummi na rufe baki sai ga shigowar Uwar ɗin. Shi bai ma san Rubina na asibiti ba, sai da ya shiga wajen Ummi. Sa'an Sana ke gaya masa, "Ummi, me ya same ta ne?" Ya faɗa muryarsa na rawa. Gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Ummi bata ce masa komai ba. Sai takardar sakamakon jinin da doctor ya kawo ta miƙa masa ta fita daga ɗakin. Hannunsa na rawa ya buɗe takardar. Wata runguma da ya kai wa Rubina Tana daga kwance a gadon asibiti sai da ya gotar mata da cannula ɗin hannunta. Ta farka a firgice, saurin riƙe hannun yayi ganin yana fitar da jini, ya gyara mata cannula ɗin yana mata sannu. Ta mai da kai ta kwanta tana jin ƙamshin turarensa na hawar mata kai. Ta fara yunƙurin amai, amma aman ya ƙi fitowa. Ta koma ta kwanta tana mai da numfashi. Antuwarisha ta taso ta zo kusa da Rubina tana mata sannu. "Anti, ki ce wa yayi uwar ya fita daga ɗakin nan, ba na son warin turarensa, ji nake kamar zan yi amai." Uwar ya zaro idanu da murmushi a fuskarsa, ya juya ya fita daga ɗakin asibitin ya koma gidansa. Wanka yayi ya sanya kaya, har ya ɗaga turarensa zai saka sai ya tuna, ya yi saurin ɗauke turarukan nasa duka ya canja musu mazauni, ya fita daga gidan. Raihana ba ta nan, tana gidan mutuwa tun jiya. Asibitin ya koma ya samu har sannan barci take yi. Ummi ta koma gida, sai Warisha kaɗai aka bari, ita ma idan ruwan ya ƙare za su tafi. Ganin uwar ya zo ya sa ita ma ta ce bari ta koma gida. Ya taho da ita idan ruwan ya ƙare. Ya yi mata godiya ya raka ta titi ta hau abin hawa saboda Ummi ta tafi da motar ta. Sanda ya dawo ɗakin ya tarar da Rubina ta farka, Nurse ta zo kanta. Murmushi ya yi sanda ya ga Rubina a zaune ta jingina da filo. "Sannu Husna, ya jikin naki?" Ya faɗa yana zama a kusa da ita. "Da sauƙi," ta faɗa ita ma a raunane tamkar mai shirin yin kuka. Ganin nurse tana haɗa allura. "Yaya uwar, ba na son allurar nan. Ki yi haƙuri kin ji, ai ta jijiya ce, ba za ki ji zafi ba." Na kwantar da kaina a jikinsa ina mai da numfashi. Wajajen ƙarfe 5 na yamma drip ɗin ya ƙare, muka ɗauko hanyar gida. A hanya yana ta tambaya ta me zan ci, na ce masa babu komai. Daidai mun shigo gidan Anti Raiha ta rako mamanta, da alama tafiya gida za ta yi. Na tsaya na gaida mama, ta amsa min murya a sake. Na ce, "Anti Raiha, ina wuni?" Na faɗa ina matsawa inda take. Tsaki ta ja tare da jan hannun maman nata suka fice daga gidan. Daidai sanda yayi uwar ya shige shi ma, kasancewar a wajen gidan muka yi parking, muka jera ni da shi zuwa part ɗin Ummi. Na zauna akan kujera ina mai da numfashi. "Sannu mama na, me zan kawo miki kici?" Na ce, "Ummi, bana sha'awar komai, ni barci nake ji." Na faɗa ina gyara zamana ta yanda zan ji daɗin yin barcin. Fita uwar yayi bayan yayi magana da Ummi. Ummi ta gyara wa Rubina kwanciya ta yi murmushi. Ganin tuni ta yi barci, kicin ta shiga ta dafa mata jollof ɗin makaroni wanda ya ji kifi da alayyahu. Ana kiraye-kirayen sallar magariba na farka daga baccin da wata mahaukaciyar yunwa da take kwakular cikina. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.